Niger Hausa TV 24.
Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa a cikin wani dogon bayani wanda bayan gwamnati ta umarci mutane 'yan Nijar da a tashi da azumi ranar Litinin. Bayan mun yi azumi ranar Litinin domin neman zaman lafiya da ci gaban ƙasarmu ta Nijar, kamar yadda shugabanninmu suka umarce mu, duk wani ɗan Nijar nagari ya yi azumi a wannan rana. To idan muka yi azumin, sai mi kuma menene ya rage? Yin azumi domin neman zaman lafiya don ci gaban ƙasar mu Nijar wajibi ne ga duk wani ɗan Nijar, ɗan ƙasa nagari. To amma bayan mun yi azumin, za mu ga sauyi da ci gaba da muke fata mu gani a ƙasar mu Nijar ko ba za mu gani ba? Wannan amsa ita ce za mu iya gani canji ko kuma ba za mu iya ganin canji ba. Wannan amsa ita ce za mu yi magana a kanta. Idan mun so amsa ta kasance A, ma'ana Allah zai karɓi azuminmu kuma ya ba mu zama lafiya don ci gaban ƙasarmu, me ya kamata mu yi kafin yin wannan azumi? Shine abu na farko da za mu tattaunawa akan wannan lamari. Duk wani ɗan ƙasa nagari, yana da muhimmanci ka tsaya kamun ka ɗauki wannan azumi, menene ya kamata ka yi kamun ka ɗauki wannan azumi? Mu fara tsarkake niyyarmu akan abin da za mu yi, wato ya kasance azumin nan da za mu yi, mu yi shi ne don Allah, ba wai don a ce muna kishin Nijar ba, ko kuma siyasa, ko don muna ƙaunar gwamnatin Tchiani. A'a, ba haka ba ne. Abu na biyu kuma, mu tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu sani cewa Allah yana karɓar addu'o'in waɗanda suka yi imani da shi kuma suke jin tsoronsa a cikin ayyukansu ta taƙawa. Mu guji zalunci a tsakaninmu, mu guji zalunci. Masu mulki su kwatanta adalci, masu sata da shaye-shaye da zinace-zinace, samari lega masu rungumar mata a komedi da dai duk wani aiki saɓon Allah da muka sani cewa babu kyau, to dole wannan abu sai mun riga mun bar shi. Abu na biyu kenan. Abu na uku, maganan nan ta uku tana da nauyi sosai, amma haka zan faɗe ta. Abu mafi mahimmanci shine duk wani da ake zargi kawai akan hakkin al'ummar ƙasa da hannunsa, to ya kamata a mishi a shari'a, ya fito da hakkin jama'a. Sannan kuma mu ma talakawa, duk wanda ya sa ya yi zalunci, ya zalunci ɗan uwansa ko abokinsa kasuwanci ta kowace hanya, ko matarsa, ko wani hakkin wani a kansa, to ya zamo dole wannan hakki ya miƙa ma mai hakki cikin shi. Duk yana ƙarƙashin kamun mu fara azumin, dole sai mun tabbatar wannan abubuwa sun kauda a kanmu. Yana da kyau ku gane, cin halak yana daga cikin manyan sharuɗan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu akan masu buƙatar Allah ya karɓi addu'o'insu. Ko mi za mu roƙa wa ƙasarmu Nijar, mu dinga ba ma tsarkakakken zukatanmu, mu tsarkake zukatanmu, dukiyoyinmu. Abinda ƙasarmu za ta samu ba zai taɓa albarka ba idan ba mu kiyaye waɗannan abubuwa ba. Sai kuma abu na biyar, mu yawaita yin istighfari da salati, domin Allah ne ya ce mu yawaita neman gafararsa, zai saukar mana da rahama. Wannan abu na biyar kenan. Sai kuma abu na shidda, haɗin kai da kawar da fitintunu A tsakaninmu, al'ummominmu cikin ƙasarmu, Bahaushe, Bazabarme, Buzu, Ba'abzine, Tubawa, Gurmawa, Kanuri, Fulani da duk wata ƙabila da take cikin ƙasarmu Nijar, uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya, babu wanda ya fi wani. Mu haɗa kai mu gina ƙasarmu. Ba mu da inda ya fita cikin wannan duniya. Abu na shida kenan, sai an zamanta muna da haɗin kawuna. Sai kuma mu je abu na bakwai, mu yawaita sadaka da taimakon masu rauni a ƙasarmu. Kawai mutane da yawa, akwai mutane da yawa da suke cikin halin neman taimakon mu, neman taimakon mu. To dole idan kana cikin farin ciki, yana da kyau ka nema ma wanda yake da rauni, ka kwatanta nema mashi farin ciki idan ba za ka iya nemo mashi farin ciki ba. Domin Allah shi ne yake faranta ma kuma shi ne yake sa kuka. Saƙo mai ƙarfi a gare mu, ni da ku matasan Nijar da iyayenmu har zuwa kan shugabanninmu, idan azumi da muka yi a ranar Litinin zai zamo azumi na gaskiya tare da tuba, tare da haɗin kai, to zai iya zama farkon sauyi na gaskiya. Amma idan ya zama kamar al'ada kawai ko siyasa, ba zai kawo sakamako da ake buƙata ba. Ba zai kawo sakamakon da ake buƙata ba. Da haka muna kira ga 'yan uwa 'yan Nijar, idan kun san waɗannan siffofi ba za su kasance a gare ku ba, to za ku wahalar da kanku ne. Azumi ba za a yi shi ba haka babu niyya kuma babu tsarkake niyya. Ba ana yin azumi ba ne domin wani ya ce a yi, shugaba, a'a. Shugaba tunatar da ku ne ya yi. Shugaba tunatar da ku ne ya yi. Hakan za ya ba ku damar ku tashi ku neman ma kanku taimako, ku tuba zuwa ga Allah, sai Allah ya dafa mana. Da haka a nan muke fatan Allah ka kawo mana sauyi a cikin ƙasarmu, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu dukkanin abin da muke buƙata na alkhairi. Anan nake ce ma assalamu alaikum.
Sahabi Nijar Hausa 24 TV.